Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a, kashi na 40, na marubuciya Ummu Amir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Da gudu ta fito daga ɗakinta zuwa ɗakin shi, hankalinta a tashe, tana tsoro wai kada ya mutu. Rungume shi ce tana faɗin, "Ya haƙuri honey, shikenan, ka yi haƙuri. Insha Allah ba zan sake ba, na yi alƙawari." A hankali ya juya fuskar shi, suka haɗa ido da Yasi da ke bakin ƙofa, ta ɗaga mishi gira tana murmushi. Ƙara narke mata ya a jiki cikin ƙwarewa a iskanci, kamar da gaske ba shi da lafiya. Ya ce, "Ni ma haka, ki yi haƙuri. Insha Allah, insha Allah na miki alƙawarin ba zan sake ba, matuƙar baki yarda ba." "Shikenan to, amma ka faɗa wa Yasira ta bar nan gidan kawai, kuma ka yi min alƙawarin ba za ka sake kawo min kowace karuwa a gida ba." "Na yi alƙawari." Umayya kwance take kan doguwar kujerar falon Turai tana ta tunani, a hankali hawaye na bin kuncinta. "Yau ni na shiga tara ni Turai. Wai Umayya, lafiyar ki kuwa? Wai ko dai wani abu Ahmad ɗin nan ya miki ne da har kike ɓoye mun? Ko kuma cewa yayi ba zai aure ki ba? Tashi mu tafi gidan uwarsa." Mayafinta ta lulluɓa tare da ɗaukar mukullin mota ta ce, "Tashi mu tafi na ce don ubanki. Yanda duk kika bi kika canja kamar wata marainiya, kalle ki." Mikewa ce ta zauna da kyau tare da fashewa da wani mugun kuka. Ta ce, "Ai dama ni marainiya ce, ba ƙarya kika yi ba, kuma ni maraici na mai ciwo ne, domin tamkar ba ni da uwa ba ni da uba nake ji na a yau." Cike da mamaki Turai ta ce, "Zancen me kike yi ne, Umayya?" Cike da masifa ta kalli mahaifiyarta ta ce, "Idan na ce kin ci amana ta, kin zalunce ni a wurin lalata tarbiyyata, ai ban yi ƙarya ba. Kuma za ki ɗauke shi ne a matsayin butulci a gare ni. Me yasa kika banzatar min da rayuwata? Me yasa kika ɗora ni akan halakakkiyar hanya? Kika nuna min karuwanci shine sana'a. Dama ni shegiya ce. Dama ni shegiya ce, da ba za ki kai ni Islamiyya ba, ki koya min halayya ta ƙwarai." Da sauri ta rungume ta, ita ma ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi ke ba shegiya ba ce Umayya, ni na haife ki kuma." Da ƙarfi ta ƙwace jikinta ta ce, "To me yasa tun ina kuruciya kike tura ni ga manyan masu kuɗi? Kike sa ana yin lalata da ni? Tun ban san ma'anar iskanci ba da daɗin shi, kike koyar da ni. Ba kya cikin talauci Turai, ballantana ki ce don rashin wadata kike haka. Ƙarya kike yi, ni ba ƴarki bace, domin inda har ni ƴarki ce ba za ki yi min hakan ba. Kin bar min abin faɗa ko bayan babu ni, kuma ba kya tunanin ni ma zan haihu nan gaba, musamman da kike so in auri Mayan. Wane iri ne kike so in jefa musu a cikin jinin su? Tabbas ni ba zan yafe miki ba, ba zan yafe miki ba." Da gudu ta fice daga falon zuwa ɗakin ta tare da danna mishi ki, ta faɗa kan gadonta ta ci gaba da kuka. Ita ma Turai kan kujera ta faɗa tana ta kuka, zuciyarta cike da tsantsan nadama. Abi zaune ya same su a dining room suna breakfast. Baba Ibrahim da Umma da Mimi. Bayan ya gaisa da iyayen ne ya zauna ya dan tsakura abincin kaɗan, ya miƙe ya ce Mimi ta raka shi mota. Suna fitowa ta ce, "Wallahi ba rakiyar bace, ni na san akwai wani abu. Yanda kake ta fara'an nan kwanan nan na kasa gane ka, musamman Umma ta lura da hakan. To ka gaya mini menene yake faruwa ne?" Gyara zaman shi yayi yana murmushi ya ce, "Antinki ta kusa zuwa fa kwanan nan." Cike da matuƙar mamaki ya kalle ta. Maimakon ta yi ihun murna sai ya ga ta yi mugun ɓata rai kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Wallahi ni ba zan yarda ba. Dole zaɓi na za ka so, lalle ma yaya Masarur ɗin nan." Wani jim ya ji zuciyarsa ta yi cikin damuwa ya ce, "Ki yarda da ni Mimi, wallahi za ki so ta ne, yarinyar ba ta da matsala." Juyawa kawai ce ta shige gida abinta. Ya kamata ta yi wa Summa albishir, amma ba za ta yi ba, domin ba za ta yarda a sake yaudarar yayan nata ba. Sai dai idan ya ɗauki zaɓinta, sannan za ta yi murna ta sanar musu. Aibi yana matuƙar ji da ƙanwarsa, shi yasa duk ya ji lokaci guda lamarin ya fita kan shi. Ba zai yi ma gigin sanarwa da Mayan ba, sai komai ya kankama, kada a je a samu matsala. Hayan Monday aka ce ko Bature yana tsoronta. Cikin nutsuwa ta gama shiryawa, hankali kwance ta fito cikin kayanta Suit ɗinta irin ta mata baka da ɗan ƙaramin baby hijab ɗinta fari. Ga kuma black cover shoe ɗinta a ƙafarta irin nasu na mata. Sai wani kama-kama take yi, duk sai ta ji ta wani iri. Sai tsaki take sama-sama har ta kawo ɗakin mama. Kallon ta mama ta ce, "Masha Allah, kin ganki kuwa?" Turo ɗan bakin ta ce gaba ta ce, "To amma mama, mutum haka kamar wani kafiri, kin ji ki da wani shirme. To ai sai ki sanya hijabin ki, idan kika kai ofis ɗin sai ki cire. Kuma ni ai ban ma ga aibin kayan nan ba, dan ba su matse ki ba, kuma wando ne har ƙasa. Na Allah ki yi ki tafi, bana son shirme. Allah ya tsare ya sanya alheri ya sa a fara cikin nasara. Kar ki manta kafin ku fice ki yi addu'a." Murmushi ce ta ce, "To mama, na gode, sai na dawo zan leƙa Ummi." Ummi kamar mota suka rako ta ita da mami, suna ta yi mata fatan nasara. Ita da Arman ne da kuma Diyam. Bayan sun sauke ta suka nufi school ɗinsu. Ji take gabanta na faɗuwa wanda ita kanta bata san dalili ba. Addu'a kawai take ta jerawa tana jefa kafarta ma'aikatan. Ma'aikatan ne suka taso suna ta bata gaisuwa har ta samu ta isa ofis ɗinta. Ta zagaya ofis ɗin ta fara zagawa tana yaba kyawun shi da tsarin shi a cikin ranta. Komai sai da ta ji ta taɓa. Kalanda ta duba, hotunan ranar biki ne a kalanda ɗin. Ta buɗe freezer ta duba, sai kuma ta buɗe banɗaki ta leƙa. Daga ƙarshe ta zo kan kujerarta ta zauna, irin mai juyawan nan ce. Tuni ta fara lilo cike da farin ciki, sannan ta janyo laptop ɗinta zuwa gaba. Komai da komai an haɗa shi cikin tsari, aiki kawai za ta fara. Wurin duba-dubanta idon ta ya sauka kan wani memo da ke kan tebul ɗin, ta sa hannu ta ɗauka. Sunan kamfanin ne a jikin bangon memo ɗin. Buɗewa ta yi sai ta ga sunanta Abubakar Hayan Bilyaminu, an mishi design. Tuni ta buɗe ta fara duba tsare-tsaren da ke ofis ɗinta wanda ya kamata ta yi, kasancewar ita sabuwa ce, shi yasa aka sauƙaƙa mata yadda za ta samu ta yi komai cikin aiki da basira. Ni ta an kwankwasa ƙofa ta ba da izinin shigowa. Wani mutum ta gani yana murmushi ya ce, "Good morning ma." "Morning, ta ya zan iya taimaka maka?" "Ma, ki duba schedule ɗinki na yau. Muna da meeting ƙarfe 9 da dukkan staff na ma'aikatar, za a fara ƙaddamar da abubuwa, kuma duk wannan aikin ki ne. To ya kamata ki fara ki zama kuma active." "Ok, na gode, insha Allahu zan yi komai yanda ya dace." Bayan ya fice ne ta buɗe sababbin fayil ɗin da ta gani. Wai ashe duk nata ne, kuma duk ita za ta yi aiki a kansu. Tana fitowa ta fara kallon wurin ma'aikatan, hakika komai na wurin abun burgewa ne. Tun daga kan ma'aikatar har wuraren zaman su. Ta shagala da kallon su ne ta jiyo Aibi daga bayanta yana faɗin, "Good morning ma." Murmushi ce ta ce, "Good morning sir. To ya dai kika ji wurin? Ina fata dai babu wata takura ko?" "No, alhamdulillah, komai dodo yake." "Ok, to mu tafi. Saboda za mu fara meeting ne, sai dai zan iya taimaka miki kafin ki zama comfortable akan komai. Na san ma idan CEO ɗin ya zama available, to ke ma komai zai zame miki mai sauƙi. But baya nan, baya kuma samun isasshen lokaci ne. Ke ce za ki taimaka da ni da sauran mutane mu iya yanda za mu iya. Allah ya taimake mu. Amin. Suna isowa ba da jimawa ba suka fara gabatarwa. Bayan wata 3, Aibi dai da Diyam sun jo ne. Tafiyar farko ya jiran shi ya nutsu sosai da ita, domin Arman ya tabbatar mishi da cewar ba ta da wani saurayi tsayayye wanda take kulawa. To sai yake ganin shikenan, babu wani abu mai kamar yaudara da zai shiga tsakanin shi da ita. Insha Allah babu abin da zai raba su. A yanzu a cikin ran shi yana so su yi zance da Mayan, but bai samu sun haɗu ba, domin tunda ya je Australia bai dawo ba. Daga can ya ƙara gaba wurin wata sabgar. Ko mom ta yi yanda za ta yi ta ga ya dawo, but sai a waya. Kullum yana ba ta haƙuri da cewar zai dawo ba da jimawa ba. Kasancewar yau weekend ne, yana gida. Tunda ya dawo daga masallaci asubahi ya kwanta bai tashi ba sai yanzu ƙarfe 12 na rana. Wanka ya je ya yi, sannan ya zo ya tsaya gaban dressing mirror yana ta shafe-shafe, sannan ya shiga ya gyara sumar kanshi. Yana ta murmushi kamar da wani a tare da shi. A yanzu wannan maganar ta tana cizon shi a zuciya, kuma ba zai sanarwa Baba Ibrahim ba sai sun fara yin ta da Mayan. Kawai bai tsaya yin wani tunani ba ya ɗaga waya kira shi. Sai da ya mishi five miss call sannan ya ɗaga. "Lafiya wannan kiran Aibi? Kiran musulunci fa kira biyu ne. Wannan ya koma na kafirci kenan ko?" "Ba ruwana, ban ce ba, kada ka kai ni gaba. Ya ne, ya al'amuran, ya ofis?"
Ka je Abujan kuwa? Wallahi komai alhamdulillah, na je mun yi meeting ɗin. Ka san 2 to 4 ne, muna karewa na hawo jirgin Sokoto. To yanzu karka ce min ka yi missing ɗina ne ya saka ka kira ni. Dariya Abi ya ce, ni da nake da masoyiya yanzu ta zan yi wani missing ɗinka? Cike da mamaki ma ya ce, me? Kana da masoyiya? Wallahi serious nake faɗa maka Mayan. Na samu masoyiya kuma aure zan yi. But amma sai idan ka da mun yi magana. Please, ina buƙata ka zo don Allah, magana ce ta serious. Jinjina kai Mayan ya ce, okay, insha Allah zan yi ƙoƙarin dawowa. Amma fa ina fata baka faɗa hannun yaudara ba again. No, ba wannan zancen, ina tabbatar maka wannan 'yar halak ce. Yana katse kiran ya ji Mimi tana faɗin, 'yar halak ce. Shin kai ka tabbata 'yar halak ce? Ta yaya zaka gane hakan? Ni a iya tunani na wallahi kowace ce kuɗinka kawai take so. Juyawa yana kallon ta da kyau ce, saboda ina da wata bakar kama ban cancanci a so ni ba ko sai dan kuɗi na. Da sauri ta girgiza kai ta ce, no, ba wannan nake nufi ba, kawai dai ina hango duk wacce zaka tunkara a yanzu to arzikinka za ta fara hangowa. Kofa ya nuna mata tare da bata da ya ce, please get out. Zaro ido ta yi cike da mamaki ta ce, me? Ki fita na ce. Da gudu ta juya ta bar falon tana fasa kuka, kan kujera ta faɗa. Ita dai Umma tana zaune zira mata ido kawai ta ba tare da ta ce komai ba. Ta sani sarai in dai Mimi ce to ba wani abun a zo a gani ba ne aka yi mata. Mikewa ta ta zauna da kyau tare da kallon Umma, cikin kuka ta ce, Umma, ba za ki tambaye ni me ya Masrur ya mini ba? Tawa baki Umma ta ce, ya zan tambaye ki bayan na san koma menene baki da gaskiya a kai? Umma, wannan fa ba zancen rashin gaskiya ba ne, wai ya Aibi ne yake son wata, kuma bana tunanin dan Allah take son shine na ce mishi ya fasa, to shine fa wai min tsawa. Ai ko wata tsawa ce Umma ta sake daka mata, ta ce, ke da Allah gafara can. Ai kin san shashancin naki kenan. Ke wasu ce da zaki ce wai ya daina son wacce yake so? Kin san ta ne? Umma, ban san ta ba, amma dai ina ji a jikina kamar ba dan Allah take. Ke tashi da Allah ki je zuwa wajen aikin gaban ki, kin ji? Haba Umma, dan Allah. Nan lokacin da aka zo za a aura wa yaya Mayan wannan Umaira, ai cewa kuka yi kada a yi. Zaki tashi ne ko sai na babbata miki rai? Ganin Umma kamar za ta yi kanta ya sa ta tashi da gudu ta wuce ɗakinta. Murmushi Umma ce tana mamakin wauta irin ta Mimi. Ta yaya mutum zai ce miki yana son ta ki ce wai ke baki yarda ba? Arman ne ya samu Abba zaune a falon shi bayan ya gaisar da shi ya ce, Abba, dama zancen kasuwancin kayan wayoyin nan da muka yi magana a baya. Abba ya ce, okay, ina ji. Dama shagon ne ban samu ba sai yanzu. Nan ne wurin Fidelity Bank. Kamar zaka je Government House. 100,000 ne a shekara ɗaya, to na riga dama na biya kuɗin. A yanzu ina da 370,000 a ƙasa. Baba ya bani 80,000. Murmushi Abba ya ce, Arman, Arman, Mr. Hustler, ka yi keke napep, ka yi shagon buga game, yanzu kuma za ka da sayar da kayan waya. Dariya Arman ya ce, Abba, duniya ce ta zamo idan baka yi ba ni waje, idan baka nemi na kanka ba za ka kare a wahala ne. Kuma kai Abba shaida ne, lokacin da na yi tuƙa tuƙa da keke napep na samu kuɗi, haka ma lokacin da nake da shagon PS. Kuɗin ne suka yi ta haihuwa har suka tara min kuɗin da nake so in yi wannan sana'ar. To yanzu kuma Arman, ya za ka yi da teaching ɗin? Dama albarkacin Hayam ne aka ɗauke shi inda take karantarwa a baya. Abu, kana ji, idan na gama karatun ai lokacin tashin mu ƙarfe 2 ne na rana. Kuma ka san ina da yara na tun ina shagon PS. To su ne zan sanya a can. Idan na taso daga school ɗin in zo gida in ci abinci in shirya sai in wuce shagon kafin a samu zuwa service ɗin a dawo. A gani kuma. Ƙara ce fuska ya ce, na Allah abu karka ce a'a, zan iya kulawa da su. To shikenan, zan tura maka 200,000. Sannan ka wuce gidan kajin nan ku yi lissafi, kwana 2 ban samu zuwa ba. Abba, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. To Abba, dama kuma zancen ta Hayam kawo kullum sai ta tsaya jira na idan ta shirya ko idan za ta dawo. Shine na ce me zai hana tun daga motar nan a rufe sai a koya mata ta riƙa hawa da kanta. Da sauri Abba ya girgiza kai ya ce, ban yarda da wannan ba gaskiya. Ai dama tun farko kuna da direban ku wanda yake kai ku makaranta. Ku ne kuka dakatar da shi, saboda haka idan baka da lokaci ya zo ya riƙa kai ta. Ok, to shikenan, ba damuwa, sai an jima. A huta lafiya. Hajiya Turai kuwa tunda suka samu wannan saɓanin da Umayya, tun da rana bata sake ganin ta ba. Ko da ta duba ɗakin ta wayan babu Umayya.
Wardrobe ɗin kayanta ma ba komai. Tun abin baya damunta har ta kai yanzu kuka take dare da rana. Ta ci neman ta har ta gaji, duk inda take sa ran za a same ta an ji, amma ba ta nan. A farko da cin mutunci ta je wa Mom, ganin aibi na nema ya ga mata rigar mutunci ne yasa ta shiga taitayinta. Mun kuwa ta yi matuƙar tausaya mata, shi yasa ta baza har da mutanenta wurin neman ta, amma shiru kake ji. Sai mu ce Allah ya sa da rabo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.